Amerika ba za ta iya cimma manufanta ba through yaƙi ba, ta yaya za ta cimma manufanta through yarjejeniya? You could not achieve your objectives through war, but how can you achieve your objectives through negotiating? Amerika sun amfani da yaƙi saboda su cimma manufansu, shine ya za a yi su ɗauko stockpile na uranium enriched to 440 kilograms a ƙasar Iran a tashar yasa suke neman excessive and unreasonable demands. Kuma sun yi yaƙi ɗin, sun ga ba su yi nasara ba. Sun yi yaƙi, sun yi ƙoƙari su yi amfani da invasion, ground invasion, ba su yi nasara ba. Sun yi amfani da cewa bari za su je su ɗauko airman nasu wanda ya ɓata, jirgin da aka F-15E wanda aka kaɗo ɗin nan, sai suka yi amfani da dabara za su je su ɗauko shi saboda su je su sace stockpile na uranium enriched, ba su yi nasara ba. Duk tactics, duk wani dabaran da ƙasar Amerika suka yi amfani da shi, ba su yi nasara ba. To wani dabara ne kuma za a yi negotiating wurin yarjejeniya, ku yi amfani da wayo wurin kuna ganin cewa Iran, are they under pressure? Iran, they are not under pressure. Iran mutane ne, they are resilient, suna da jajircewa. The US flew their vice president halfway across the world to Islamabad. Amerika sun ɗauko vice president nasu wuri mai nisa zuwa birnin Islamabad. 21 hours of talk, an yi awa 21 ana magana. They demanded everything they could not achieve through war. Sun nemi duk abubuwan da ba za su iya cimma ba, za su iya nasara ba a yaƙi suka nema. Iran say big no. Iran suka ce ba su yadda ba, suka ce a'a. The talks are over. Magana ya ƙare. The strait is still closed and the vice president is flying home empty-handed, just Iran wall again. Strait of Hormuz har yanzu a kulle yake, kuma ƙarya ne da Donald Trump yake maganan cewa wai sojojin ruwan Amerika sun wuce Strait of Hormuz. Ƙarya ne, ba gaskiya a cikin. Yanzu JD Vance da entourage nashi, Jared Kushner, Steven Witkoff, sun wuce Amerika. Har yanzu Iran ne take nasara. Bari in gaya muku wani abu. Wa'innan mutanen, idan ba ku san ba, za ka taɓa yin nasara da Amerika wurin cin nasara wurin amfani da social media propaganda ka yi nasara akan Amerika ba. Za ka iya nasara akan Amerika a fagen yaƙi, amma in an zo ƙarya, in an zo jita-jita, yaɗa ƙarye-ƙarye, creating ɗin false story, creating ɗin labarin ƙarya saboda ku cimma burinku, ku yi amfani da media wurin faɗin maganan ƙarya wa mutane, ku yi convincing ɗinsu ko ta halin yaya, ku canja musu tunani, to ka bar wa Amerika wannan. Duk duniya ba wanda ya kai Amerika amfani da su. Dukkan media da BBC ne, Fox News ne, CNN ne, ABC News, dukka media ɗin nan da kuke ganin su na Amerika ne. So su suke amfani da media ɗin nan, su suke gaya musu ga abin da za su faɗi. Hira ma in za ka hira da mutum, ga abin da za a gaya maka za ka tambaya. So ba za ka yi nasara a media da su ba, amma a war za ka iya nasara da su. So abin da ba ku iya cimmawa ba through yaƙi, ta yaya za ku cimma shi wurin yarjejeniya? Ba zai yiwu ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimaki Iran.